الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa'i Malikin rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi a cikin kitabu siyam dai, babi na 14, babu siyamun lazi ya ƙatulu khata'an aw yatazahar. Darasi na 78. Yau muna 25 ga watan 11, watan Zilqa'adati 1447, 12 ga watan 5, 2026. Babu siyami alladhi yaqtulu khata'an aw yatazahar. Babun azumi ga wanda yayi kisan kai da kuskure ko kuma yayi wa matarsa zihari. Kun san wanda yayi kisan kai da kuskure, Allah ta'ala ya nemi yayi azumi guda 60 a jere. Haka wanda yayi wa matarsa zihari, yayi katobara, ya ce wa matarsa gadon bayanki irin gadon bayan babata ne kwabo da kwabo, to sai ya yi azumi guda 60. Saboda babarka haram ce gare ka, matarka halacce gare ka. Wace ka kwatanta abin da ya halatta a gare ka, ka kwatanta shi da abin da ya haramta a gare ka. Da ka sa kafin tashbih tsakanin wani shashi na jikin matarka da wani shashi na jikin babarka, to an samu tashbihi, an samu almushabbah, an samu almushabbahu bihi, an samu adatu tashbihi, an samu wajhu shabah. Matarka ta yi kama da babarka a kaza, a kyau, a haske, a fari, a tsawo, a gajarta, a muni, a kyakkyawa, hannunta iri ɗaya, lefanta iri ɗaya da na babarka, harshenta iri ɗaya. To amma in kamar ce ta zahiri fa, kowa ya ganta gashi irinsu ɗayan. Da kaga wannan ai labari ka bayar. Amma wancan ɗin reni ne ga mahaifiyar da rashin ɗaukanta da daraja. Saboda wannan sha'awar ka ce, wannan abin haramcin sha'awar ka ce. Dan me zaka ɗauko abin da ya haramta a gare ka sha'awarsa da wanda ya halatta kai? To sai aka ce to tunda uwa haka ne, to duk waɗanda suka haramta ka aure su har abada sun shiga ciki, yakka ta shiga. Amma ya takan yi kama da babata ko? Ya uwa ka shaqiqiya li abiya li ummiya, kanwar babanka, yar babanka, shaqiqiya li abiya li ummiya, yar babanka, yar babanka, kanwar babanka, shaqiqiya li abiya li ummiya, da ƴaƴansu, da shaqiqanka, da ƴaƴan shaqiqanka da suka haramta, duk waɗannan sun shiga ciki saboda alfarmar shigar da uwa da Allah ya ce Alƙur'ani. Ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zur. Allah ya ce wannan magana bata dace. To wanda zai yi wannan, a cikin kafarar da aka sa masa akwai yin azumi guda 60 a jere. Shine Imam Malik yake so ya gaya mana a babun nan, wanda azumi 60 ya hau kansa, zai yi 60 a jere, sai ya gamu da ciwo, ko ya gamu da tafiya, ko ya gamu da larura, ko ranar sallah ta faɗo a cikin 60 ɗin, zai tsaya ya sallah sai ya ci gaba, ko ba zai tsaya ya sallah ba, ko kuma rashin lafiya ya same shi wanda dole sai ya aje azumi, kaga zai aje saboda rashin lafiya. Ko mace ce azumi 60 ya hau kanta a jere, sai jinin al'ada ya zo, kaga dole ta aje. Shine ma Malam zai mana bayani a wannan babi cewa duk wanda azumi 60 ya hau kansa wanda ake yi a jere, Sai wata larura ta faɗo masa yana tsakayi a jere, to ya ajiye, idan ya samu sauƙi daga wannan larura da ta sa ya ajiye, yana warkewa sai ya ɗora akan lissafi ya ci gaba. Haka matar da take azumi 60 a jere, ita ma sai wata larura ta faɗo mata da za ta sa ta dakata, kamar jinin al'ada ko jinin biki ko makamantansu, ita ma tana warkewa, kawai jini na ɗaukewa tana yin wanka sai ta ɗora. To shine bayanin da Imam Malik zai mana rahimahullahu ta'ala. Haddathani Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu ahsanu ma sami'tu, mafi kyawu, wato ya ji maganganun da yawa amma sai ya tace mana akwai hasan akwai ahsan. Ya ji wata magana mai kyau amma ya ji wacce tafi ta kyau, to sai ya ɗauko mana wacce tafi kyau ɗin, shine ma'anan ahsan. Na ji maganganu amma mafi kyawun wacce na jiyo muku daga malamai, ma samitu fi man wajaba alaihi siyamu shahrayn mutatabi'aini, ga wanda azumi guda 60 ya hau kansa wanda ake yi a jere, min qatli khata'in, kamar kisan kuskure. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Baya kamata mutum ya kashe ɗan uwansa mumini, namiji ko mace, babba ko yaro, sai dai bisa kuskure. Wanda ya kashe wani bisa kuskure to zai yanta baiwa kuma zai yi kafara, ya biya diya. Wadiyatun musallamatu ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. To ita raqabatin mu'mina ɗin in kana da ita to baka da ba azumi a kanka. To yanzu ina raqabatin mu'mina? Ina kasuwar da ake sai da mutum? Na? To tunda Allah ya taimake mu an daina sai da mutum, dama Allah yana so a daina sai da mutum. Shi yasa ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, sai ce fakku raqabatin, a sallamu kowa ya daina bauta. Sai Allah ya taimake mu aka daina bauta, aka yi ittifaki duniya cewa kowa ba bawan kowa ba ne, ba wani wanda zai zo ya saka a kasuwa ana taya ka, ana cinikinka, ana ƙarawa, ana ragewa, babu, an hana. Duk inda ka ga mutum ɗa ne. Fakku raqaba, Allah ya ce aikin da ya fi komai wahala, kamar an ce ka shiga layi mai kwazazzabai, to wahalar da zaka sha a layi mai kwazazzabai daidai yake da fakku raqaba. Kana da bayi 1000. Na Aisha da Allah ya mata arziki ta samu kuɗi wanda ake bata na albashi, sai ta sa a siyo bayi guda 1000 a kasuwa, ta ce ku tafi duk na'inta, su ta kabbara suna mata addu'a. Shi kuma Abdullahi dan Umar in ya siyo bawa, bawan da ya gani sai ce Allahu akbar, ya kama sallah, ce Allah ashe mutumin kirki ne, je kana yan taka. To da aka bayi sai suka dinga masa wannan, da ya siyo bawa, bawan sai ya koma na Allah. Aka ce suna yaudarar ka, ya ce ta ai kansu suke wa, ni dai na ga abin da na gani a zahiri mutum ya nuna shi na Allah ne. Wanda ya yaudare mu da sunan Allah sai mu yaudaru. Ya ce mana Allah, to ya zami za mu ce ƙarya yake? Sai dai ƙarya ta bayyana sosai. To kaga ana son a yanta bayi. Shi yasa ya ce wanda azumi ya wajabta a gare shi, wanda kuma azumin na wata 2 ne kuma a jere ake yi, min qatali khata'in, kamar kisan kuskure, aw tazahurin, ko kuma zihari, wanda ne muku bayanin misalinsa wanda mutum yake yi a cikin suratul mujadala. Fa arada lahu maradun yaghlibuhu, sai kuma rashin lafiya ya bujiro masa kuma ya galibuhu. Me ma'anar ya galibuhu? Rashin lafiyan ya rinjaye shi, ba zai iya yin azumi tare da rashin lafiya. Kun san rashin lafiya akwai wanda ma kuma azumi ke warkarwa. Akwai rashin lafiyan da in kana yi, in kana azumi sai ka warke. Akwai kuma rashin lafiyan da in kana yin sa tare da azumi to rashin lafiyan sai ya ƙaru. Akwai rashin lafiyan nan kana yin sa tare da azumi sai kuma ya ƙi warkewa ko ya ƙaru, ko kuma ya haifar maka da ciwon, ko ya ƙara maka ciwon, ko kuma ya hana ciwon ya warke da wuri.
Akwai kuma ciwon da in kana azumin shi kuma azumin yake so. Dama ciwon naka na ci da yawa ne, na zari ne, na ci ne da yawa. To in ka rage cin sai ka yi lafiya, sai ga jikinka ya kyau. To kaga akwai ba kowane rashin lafiya ne ake azumi saboda shi ba. Akwai kuma a rashin lafiya ɗan ƙarami wanda girmansa bai kai ya hana ka yin azumi ba. Kana ɗan jin dai raɗaɗin rashin lafiya da zogin rashin lafiya da rashin jin daɗi, amma kuma kana yin azuminka a haka. Shi kuma wannan ya dangana ga yanayin mutum. Ka san wani akwai raki, ciwon da wani zai daure, wani ba zai daure ba. Musamman 'yan birni ba sa daura ciwo yadda 'yan ƙauye suke. Za ga mutum ya yanke sai kawai ya samo toka ya sa ya ɗaure kawai ci gaba da aikinsa, ko yana fatanya ya buge ta ji masa rauni, kawai ya ɗebi ɗan ƙasa ya zuba a kai kawai ya ɗaure, ba ruwansa, ci gaba da aikinsa na noma. Wani ko ɗan birni yana bugewa zai wurgar da fatanya ya ta birgima a ƙasa sai an kai shi asibitin Murtala. To kaga irin dauriya, wani ana gyara masa targaɗe ma yana hira, wani kuwa aka ja dinga tsalle sai ya yi fitsari. To kaga juriya halitta ce da kuma training da ake wa mutum ya koyi juriya. Wani ko bai da juriya. To irin wannan yasa ba za a iya yanke ciwo cewa kakka ga wani, an ga wani ɗan yatsansa na ciwo kuma ga yana cin abinci. Ya ɗan yatsanka yana ciwo kana cin abinci, ba mun kana minkum marida. Kai wannan ba maradu ba, kai ka ɗauka ciwon ɗan yatsa a gurin kowa mai sauƙi ne. In kai kana daurewa, wani shi wannan sai zauginsa sai hana shi jin daɗin azumi. Shi yasa kakka ga wani ya kasa azumi ka ce masa sakare. Wataƙila jikinsa ba irin naka ba ne, juriyarsa ba irin taka ba ce, training ɗin da aka yi maka na shan wahala da juriya shi ba a yi masa ba. Shi za ka ga a da sai ake tsarmama wa mutum zaman ƙauye da zaman birni. In kana da 'yan uwa a ƙauye sai a ɗauke ka a kai ka ƙauye, ka yi kamar shekara 3, ka ɗan saba da wahalhalun ƙauye. Saboda in ka zauna a ƙauye zalla sai ka tashi ba ƙauye zalla. In ka zauna a birni zalla to sai ka tashi ɗan birni zalla. To me illar ɗan ƙauye zalla da ɗan birni zalla? Me kake rasawa in ka rayu a ƙauye zalla baka zuwa birni? Ko me kake rasawa in ka rayu a birni zalla baka zuwa ƙauye? Akwai wasu abubuwa a birni da ɗan ƙauye yake buƙata, akwai wasu abubuwa kuma a ƙauye da ɗan birni yake buƙata. Shi yasa tun lokacin Annabi alaihi salatu wassalam Larabawa sukan kai 'ya'yansu ƙauye su je su koyi kiwo, su koyi juriya, su san sunayen dabbobi da tsirrai da ƙwari wanda baka ganin su a birni. Ko? Baka ganin su a birni. Wasu abubuwan da zaka gani ka gudu, wanda yake ƙauyen ya gani ba zai gudu ba, saboda ya san ba sa komai. Sai ko da ka gani sai ka ruga da gudu. Kyankyaso sai ya zo ya kori mai gida, ya kori uwar gida, ya kori waye. Amma ya ga wani yaro ya zo ya kamo shi, kadangare zai shiga gida duk a gudu, wani yaro zai ɗauko shi ya fita da shi. A gani? To shi yasa ciwo ba a cewa ai akwai kankani, ya dangana ga yadda ciwon ya zo wa mutum. Waɗannan guda biyun, wa yaqta'u alaihi siyamahu, hakan zai iya yanke masa azumi. Annahu in sahha min maradihi, idan ya warke daga wannan ciwon, wa qawiya ala siyam, kuma ya samu qawiya, ya samu ƙarfi ala siyam akan zai iya azumi, falaysa lahu an yu'akhkhira zalika, to ba zai yi jinkiri ba, sai kawai ya ɗora ya ci gaba da azumin sa. Dama ka ɗauko azumi kana yi, ka yi 30 saura 30, sai ciwo ya same ka, sai ka tsaya ka warke. Ana sallama ka daga asibiti, likita ya ce za ka iya ci gaba da azumi, sai ka ɗora ka ci gaba. Ba za ka yi jinkiri ba ka ce to bari in ƙara wata guda. Dama larura ce ta sa ka yanke, tunda larurar ta kau sai ka ɗora. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Fa huwa yabni ala ma qad madha min siyamihi, sai ka ƙirga nawa kai a baya sai ka ɗora ka ci gaba. 60 ake so kai a jere, ka yi 30 ko 20 ko 50 ko 59 kai, wannan ɗayan da ya rage sai kai ƙoƙari ka cike shi. Wa kazalika almar'atu allati yajibu alaiha siyamu, haka nan macen da azumi ya zama wajibi a kanta fi qatalin nafsi, cikin macen da ta yi kisan kai amma qata'an da kuskure. Tunda shi wanda ya kisan kai da ganganci ai shi ma zuwa za a kashe shi ko? Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Walakum fil qisas hayatun. In kai kisan kai da ganganci, in dai ba su waɗanda aka kashewa suka yafe ba. Kisan ganganci matakai uku ne shi.
A yi kisasi, a kashe wanda ya kashe. Na biyu, a yafe. Idan ka zo ka samu ‘ya'ya suna su 50 ne, suna da uba ɗaya, sai ka kashe uban, sai aka kai ka za a kashe ka, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan ya ce shi ya yafa kasansa, saura kasan mutum 49. To saboda wannan ɗayan da ya ce ya yafa kasansa, to ba za a yi kisa ba. Sai duka ‘ya'yan sun sa hannu sun ce a kashe wanda ya kashe ba, amma ɗaya ya sa hannu ya ce shi ya yafe, to ba kisa. Don ba za a iya cire haƙƙin mutum ɗayan nan daga a ce a kashe shi 49 ba, a cire rayuwarsa guda ɗaya ba ta ciro ba, to dole a bar shi gaba ɗaya. Kamar mutane ne ubansu ya mutu ya bar musu jaki, iya gadon da ya musu jaki, sai ɗaya ce a kashe jakin a bashi rabi. To shari'a ba ta yadda ba, saboda wataƙila yana da wani jakin a gida, so ke a kashe wannan ya wancan asara. Tunda jaki a musulunci ai rayuwarsa ita ce amfanin, in ya mutu ba ci ake ba. To kaga, to wanda ya taimi a kashe, to ba za a saurari maganarsa ba, sai wanda ya nemi cewa a siyar ko kuma kai aiki da shi yau, ni ne aiki da shi gobe, ko mai aiki da shi tare. To shi yasa sai a duba wannan. To iza hadat, idan ta yi jinin al'ada, baina zaharai siyamiha, a tsakankanin azumin nata, tunda za ta yi azumi 60, wata takan yi jinin al'ada sau biyu, duk wata ta yi sau ɗaya, wata duk wata ta yi sau biyu, wata duk wata ta yi sau uku, duk kwana 10 sai ta yi jinin al'ada. To amma tunda bai kai kwana 15 tsakaninsu ba, sai a haɗa su ukun a ce ɗaya ne, har sai an samu wata kwana 8 ta yi jinin al'ada, kwana 8 ta yi, kwana 8 ta yi a wata ɗaya. To wannan ukun duk ɗaya ne, tunda tsakaninsu bai kai kwana 15 ba. Haka mai risala ya faɗa. Idan mace ta yi jini tsakanin kwana 10 10 ko kwana 8 8, hatta ya ba'u da ma baina da maini misala samaniyata ashara kamsata ashara yawmin, sai an samu tsakanin jinin da jinin an samu kwana 15, to wanda ya zo shine sabo. Amma ba haka ba, ɗaya ne ya tsinke uku, sai a masa hukuncin jini ɗaya. An gane? Ba za a ce jini na biyu ya zo bayan ta yi jini, bayan kwana 3 ta kuma yin jini, bayan a ce wai ta gama al'ada, ta gama idda a kwana 9. Za a ce wannan jinin ne ya ci gaba, ya huta ne jinin, bayan kwana 3 ya ci gaba. Haka bayan kwana 8 sai ta yi jini, bayan kwana 8 ta yi jini, bayan kwana 8 ta yi jini. Ba ta ce to ni na gama jini na uku a wata ɗaya, na yi jini uku a wata ɗaya. Sai a ce a'a, ai tsakaninsu bai kai kwana 15 ba, saboda haka a jini ɗaya ne. Haka ya ce in kwana 10 ne shi ma za a masa hukunci da jini ɗaya, har sai ya kai bayan kwana 15 ta yi jini sai a ce ɗaya, wani kwana 15 ɗin ta jini za a ce ɗaya, wani kwana kaga za ta iya gama kenan jini a kwana 45 za ta iya gama iddata, tunda ba watanni aka ce ba, jini aka ce. Wacce ba ta jini ita ce ake mata lissafin kwanaki 90. Shine malam ya ce to annaha idza tahurat, idan ta yi tsarki, la tu'akhiru siyama, sai ta ɗora kawai ta ci gaba da azumi, ba za ta yi jinkirinsa ba. Wa hiya tabni ala ma qad samat, sai ta gina lissafi, ba za a ce a ai lissafi ya rushe tunda kin tsaya ba. Sabanin wanda ya tsaya ba tare da larura ba. Kana azumin kafara da Allah ya ce siyamu shaharaini, sai ya ce me? Mutata bi'aini, a yi su a jere. To kai sai kai wata ɗaya sai ka huta, hutawar da kai ba uzuri ya rushe wata ɗaya, sai ka sako guda daga farko ka yi 60 ɗin a jere. Ka yi 40, ka yi 59, sai ka karya na 60 ɗin da gangan, to wannan 59 ya rushe, sai ka sake sabon lissafi. Amma in ciwo ne ya zo maka ko larura, to wannan an san ai Allah yana karɓar uzurin mutane, yana musu sauƙi. Walaysa li ahadin, babu ga wani, baya halatta ga wani, wajaba alaihi siyamu shaharaini mutatabi'aini fi kitabillah. Duk inda Allah ya ce ayi azumin wata biyu a jere a cikin littafin Allah, to in dai har ya wajaba akan ka, to baka da uzuri an yuftira, ka karya, illa min illati, sai dan akwai wata larura. In akwai larura, ita larura ai karɓaɓɓiya ce ko? To me larura? Sai ya ce maradin au haidatin, ciwo. Tunda ainihin shi kansa na Ramadana ma an baka uzuri saboda ciwo, to balle kuma na kafara, wanda na Ramadana ai ya fi shi ƙarfi. Tunda shi wannan laifi kai ake son a kankare maka laifi da shi, shi ko wancan wajabta maka aka ibtida'an.
Walaysa lahu an yusafira fa yuftira. To wani zai iya yin wayo, sai ya ce ga azumi 60 ya hau kaina, kuma gashi Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin, to bari na kirkiri tafiya kawai da in sha azumin. Ya ce kawai bari in kirkiri zuwa Lagos ko zuwa Abuja ko tafiya Umara ko kaza da in samu dama in karya. To Imam Malik ce ba mu yadda wayan ba. Ba mu yadda ba. Malamai suka ce ba su yadda ba. In dai ba tafiya ta zame maka dole sai an yi ta ba, to ba za ka kirkiri tafiya don ka fake da tafiyar ka karya wannan azumin da kake a jere guda 60 don ka samu hutu ba. Qala Malikun wa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika. Yace wannan shine mafi daɗi, mafi kyawun abin da na jiyo daga manyan malamai. Ashe Imam Malik yana da malamansa shi ma. Sai ce wannan magana ba tawa bace, ni ma jiyo ta na yi daga wasu malamai da suka gabace ni. To kaga karatu dama shine ke haɗa zumunta tsakanin masu shi. Ka ce wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, to kaga zumunta ta sadu. Shi ko shegen ilimi shine wanda ba a jiyo shi daga kowa ba. Ba shi da uba, ba shi da kaka, ba shi da kawai ka zo ka kirkiri magana ka faɗe ta, a ce ina ka jiyo, ka ce kawai ni dai haka abin ya zo min. To kaga wannan ilimin naka ba shi da uwa, ba shi da uba, ba za a karɓe shi ba. Sai ka faɗi hujja. To in ka ce nawa ne, sai a ce to da ka kafa hujja har ka faɗe shi. In ka kawo hujja karɓaɓɓiya, ce a to shikenan ba komai, ashe akwai, ashe kana da hujja. Wannan hujja ita ce addini fa. Hujja jari da jari hujja, wane ne daidai? Yan hujja jari ko in jari hujja? Hujja jari. Hujja ka ita ce jarinka. So in baka da hujja baka da jari a addini. In dai ba za a ce a ce ina hujja ka ce ba, to baka da jari. Kakkai magana in baka da jari. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi. Babu ma yaf'alu al-maridu fi siyamihi, babun abin da mara lafiya zai aikata a cikin azuminsa. Shi rashin lafiya, kamar yadda na gaya muku, hawa hawa ne. Akwai rashin lafiyan da ma sai an baka gado a asibiti, ko akwai rashin lafiyan da ma kowa a nan kusan yana da shi, kawai dai haƙuri ake yi. Wani zai ga an jima ya sha maganin hawan jini, in an jima ya sha na ciwon shiga, in an jima ya sha ya fita nan ya sha na basir, ya sha na malaria, ya sha panadol, ya sha kafin. Wani jakarsa ma rabinta duk magani ce. Allah sarki, wanda ce aka ce ya jiki ya gari, ya ce muna dai shan magani. Da ya ga wanda ba ya shan magani kwata-kwata. Akwai maganin ma da an baka wai ka sha hakka mutu. Eh, akwai likitan da zai baka magani kullum ka sha ɗaya hakka mutu, kakka rabu da shi, saboda shi yake taimaka maka. In ka tsallake kwana ɗaya baka sha ba, za ka samu matsala. Zai ga mutum kullum yana yawo da shi a jaka. Ko babu? Akwai su da yawa inda yake shan magani kullum. Wani a baka na wata 3 ko na wata 6 ko na shekara 3, a ce kullum sai ka sha. Wani ko mai bala'in tsada, haka za ka yi ta sha kuma. Kai, Allah ya ba mu lafiya. Akwai kuma rashin lafiyan da bai zaunar da kai ba, bai kwantar da kai ba, bai hana ka komai ba. Duk kana harkokinka, kana tsalle-tsallenka, kana kasuwancinka. To wannan rashin lafiyan ai ba tunda bai hana ka neman kuɗi da surutu da zaman gulma da yawace yawace ba, ai bai kamata ya hana ka azumi ba. Amma akwai wanda dama likita zai ce ma ajiye wannan rashin lafiyar taka, ba zai haɗu da ƙishirwa da yunwa na tsawon awa 13 ba. Ina son duk bayan awa kaza ka sha magani. To kaga sai ka ajiye, saboda dama Allah ya gaya maka za ka yi rashin lafiya kuma ya maka sauƙi. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu al-amru allazi sami'tu min ahli al-ilmi anna al-marida idza asabahu al-maradu allazi yashqu alayhi as-siyam ma'ahu wa yut'ibuhu wa yablughu dhalika minhu fa inna lahu an yuftira. Allahu akbar. Shi Malam Yahaya bin Yahya al-Laisi al-Maghribi al-Andalusi, yanzu ƙasar su fa babu, ƙasar su babu ita yanzu. Wannan babban malamin yanzu kace a kai ka garin su, ba garin, an rushe garin, an mai da shi ƙasar kafirai. Da muka je Spain, da na ga wani gini, ainihin masallaci ne sak, an mai da shi coci, sai da na hawaye.
Can can iyayensu suka gina shi. Ya ƙulo ya haya Qurtubiyu Dari. To Qurtubiyu Dari din yanzu an karɓe ta daga hannun musulmi. Ibn Hazmin al-Andalusi an karɓe ta daga hannun musulmi. Ibn Malik an karɓe ta daga duk manyan malaman nan da suka rayu, su Alqadi Iyad mai Ashfa. Kaga shi mutum Magarib ne, amma duk suna can an yankin Andalus, duk an abu nan su. Shi yasa dole a ci gaba da raya musulunci da ilmantarwa da wa'azantarwa da jan hankalinmu, mu riƙe shi da kyau, saboda wata ran in ba haka ba, bayan shekara 100 sai ta yara su tashi ba su san shi ba. Yasa kullum ake sallah dan ai ta tuna mutum musulunci, ake ta kalmar shahada, ake ta kiran sallah, ake ta azumi duk shekara, ake ta karatun Qur'ani, ake ta buɗe makarantun Qur'ani dan ka amanta da musulunci. To idan aka yi nisa da shi, aka sake shi, yana indirasi, yana zazzagewa, yana zazzagewa, yana tsiyayewa, yana salancewa, sai a wayi gari wata rana babu shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka umarci ɗanka da sallah tun shekara 7, kama hannunsa ku tawo masallaci, ya tashi yana sallah. Amma in zaka je fa, akwai ƙasashen fa da zaka je wallahi ka tarar da ƙaton masallaci ba kowa a ciki. Azahar ta yi ba kowa, la'asar ta yi, wata ran sai ka ga limamin shi zai zo ya kira sallah, ya tada iƙama, ya yi limanci, ya sallama shi kaɗai, duk unguwar ba mai zuwa sallah. Kai, na lillahi wa inna. Malam, shi yasa malam, duk da fa muna ganin mu ɗin nan wallahi, amma wallahi akwai musulunci a ƙasar nan. Mu gode wa Allah, gode wa Allah. Komai lalacewa matasi kace Annabi Muhammad zai ce sallallahu alaihi wasallam. Na yana haka, yana haka, na ce kai ya dan Rasulullah, eh, soyayya tana nan, ko da baya biyayya, amma dai soyayya tana nan. Na ma biyayya ita ce tafi rigima. Qur'ani kam yanzu ana taɓa Qur'ani sai mu ƙare, ana taɓa manzo Allah sai mu ƙare, amma mun ce a zo abu Qur'ani sai kowa ya haka, a zo abi manzon Allah sai kowa ya haka. Allah ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana so, kowa yana son Annabi sallallahu alaihi. Amma ka ce to a aje komai a zo a irin na manzon Allah, kasuwanci irin na manzon Allah, siyasa irin ta manzon, komai a irin na manzon Allah, sai kowa ya haka. Ya Rasulullah, ya Allah, sai ya Rasulullah. Amma kuma ba za a bi sunnarsa ba, ba za a bi koyarsa ba, za a bi mu'amalarsa. To Allah ya taimake mu akwai soyayyar ai. Idan soyayya dama biyayya ta yi sanyi, to in aka ce soyayya ita ma ta yi sanyi, ta bi ta, la haula wala quwwata. To addini ya mutu. Shi sa a ci gaba da renon soyayya, kuma a ci gaba da ai masoyin kake cewa ya biyayyar, ba mai san ne kake cewa ya biyayyar ba. Kake ce to kai kana son manzo Allah, eh, to ka bi shi. Iya iyanka ka ga cewa komai kayi irin nasa, da aƙidarka da ibadarka da mu'amalarka da halayenka duk su zama irin na Annabi. To ka haɗa abu biyu, so da bi, so da bi. Bi kaɗai baya amfani sai da so, so kaɗai baya amfani sai da bi. Ka bi ka so, ka so ka bi. A karama kallon kakka raba biyun. Law kana hubbuka sadiqan, haka mai Ashifa ya ce ko ga Ashifa na ai. Law kana hubbuka sadiqan, a cikin Ashifa ya ka abubuwa guda 10, ita su ne alamar son Annabi. Ka karanta Ashifa, akwai muna da Ashifa nan ko? Ina ba Ashifa ne ina nan ba ne. Duba mana kai ka ɗauko mana Ashifa. Ga su nan da yawa. Ciro.
Ƙara ma lafiya.
Na gani?
Na'am.
Ai ga Ashifa, wata rai ta za sa ai.
Insha Allah.
To kaga ai mai Ashifa Alqadi Iyad akwai inda ya magana akan alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son manzon Allah to ya za a gane? Tunda so a zuciya yake ai. Da me za a kafa hujja cewa zuciyarka tana son manzon Allah? Kaga ya ce faslun al-fasl al-awwal fardul imani bihi, al-fasl al-thani wujubu ta'ati, al-fasl al-thalith wujubu ittiba'ihi. Sai ya ce ma warada an salaf al-a'immati fi ittiba'i sunnatihi wa liqtida'i bi hadihi wa siratihi.
Sai kuma ya ce alfasalu khamis khataru mukhalafati amri. Yace alfasal albabu luzumu mahabbatihi. Sai ya ce alfasal luzumu mahabbatihi. Sai ya ce sawabu mahabbatihi. Fi ma ruwiya an salaf wal a'immati min mahabbatihim lin nabi sallallahu alaihi wasallama wa shauqihim lahu. Sai ce kuma alfasal rabi alamatu mahabbatihi. Alamatu mahabbatihi ko? To shine 32. Alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alamatu mahabbatihi. Alamatu me? Mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alamatu ne menene? Mahabbatihi. Shafi na nawa nace? 35. Nan shi. Me aka rubuta? Alfaslur rabi me? Alamatu mahabbatihi. Sai ce ilam, tashi kai karatu ka sani anna man ahabba shay'an, duk mai san abu, atharahu, sai ya fifita abin akan komai. Wa athara muwafaqatuhu, kuma sai ya fifita abin da zai dace da wannan abin. Wa illa, in ku aka ga cewa abin da yake so ɗin nan bai fifita shi ba, lam yakun sadiqan fi hubbi, ƙarya yake a cikin soyayyarsa, in ji Ashifa. Wa kana mudda'iyan, sai ce ƙarya yake, da'awa kawai yake, ba son annabi yake ba. Fasadiqu fi hubbin nabi, mai gaskiya a cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man tazharu alamatu zalika alaihi, wanda alama ta bayyana a jikinsa yana son annabi. Wa awwaluha al-iqtida'u bihi. Alamar farko, duk abin da manzo Allah yake aga kana ƙoƙarin yi, kana kwatantawa. Wasti'malu sunnatihi, da aiwatar da sunnarsa. Wattiba'u aqwalihi, da bin me maganganunsa. Wa af'alihi, da me wamtisalu awamirihi, da bin umarce-umarcensa. Wajtinabu nawahihi, da nisantar hane-hanensa. Wa ta'addubu bi adabihi, da ladabtuwa da irin ladabinsa. Fi usrihi wa yusrihi, cikin daɗi da rashin daɗi. Wa manshaɗihi wa makrahihi, cikin nishaɗi da kuma cikin rashin nishaɗi. Sai ce duk da ya faɗi waɗannan alamomin guda 10 su ne ko? Isti'malu awalan al-iqtida'u bihi, na biyu isti'malu sunnatihi, na uku ittiba'u aqwalihi, na huɗu ittiba'u af'alihi, na biyar imtisalu awamirihi, na shida wajtinabu nawahihi, na bakwai wata'addubu bi adabihi. To sai kasa wannan huɗu fi usrihi. Idan ka shiga wahala to ka koyi daga manzon Allah da ba shi da shi yayayi. Wa yusrihi, in ka samu, manzon Allah ya yake a halin samu. Wa man in kana cikin nishadi da yalwa, ya manzon Allah yake in yana cikin halin haka. Wa makare, in kana jin daɗin rayuwar ba daɗi, to ya za ka yi, ya manzon Allah ya koyar da kai a wannan halin. Sai ce wa shahidu haza qauluhu ta'ala, hujjar wannan gaba ɗaya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sai ce wa itharu ma shara'ahu, sannan ƙari fifita shari'ar manzon Allah. Wa hatha alaihi, ka kuma kwaɗaitar da wani ma ya zo ya bi manzon Allah. Ala hawa nafsihi, A bisa abin da ranka take so. Wa muwafaqati shahawati, wa muwafaqati shahawati, da kuma sha'awarka ta yi muwafaqa da abin da manzo Allah yake so. Qala ta'ala: wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai ce wa isqatul ibadi, wa isqatul ibadi, ka fusata kowa a duniyan nan, kowa ya faɗa da kai, fi ridallah, cikin neman yarda Allah. In dai yarda Allah kake nema, to kowa ma ya faɗa da kai, tunda in ba Allah yake faɗa da kai ba, me amfanin faɗan mutane? In sun taru a kanka gaba ɗaya, za su iya rinjaya kan Allah yana tare da kai? To in kuma kana tare da mutane ka ɓata da Allah, jama'a za ta amfane ka? Akwai wanda zai tare ma faɗa kuna yin faɗa da Allah? Akwai wanda zai iya tare ma? To in amma kana in mutane suna ƙinka saboda Allah, Allah sai ya tare ma. Amma in kuma kana bin mutane don ka saba Allah, sai Allah ya baka da su. To wannan karatun duka kun san da muka yi gaba ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, duka su kira tara ne. Amma ga karatu ya fito ƙarara, amma gaba ɗaya su kira tara ne. So in ka tashi ka koma gida ka duba a shifarka, alfaslur rabi, alamatu mahabbatihi. Ka kwafi iya nan gurin, ka ɗora akan shafinka, ka kawo fassarar da aka yi kasa, ka nuna duniya ga alamomin san manzon Allah. Kuma ba kai ka faɗa ba. Wa ya faɗa? Mai ashafa? Alƙadi ya Allah ya masa rahama ya sa shi aljanna firdaus. To kun gani. To shi yasa malai ya ce ka zama komai kana yin sa da hujja, da an kama ka ce ga hujja. Shine wani ai ta kowa dai yana da ita dama. Ka irin ta karatun nan muwadda ka ce ita ma muwadda a bincika ta, anya ku ta gaske ce. Allah ba mu sa'a. To kun ga shi sai Imam Malik ya ce to ga hujjata, annal marida iza asabahu al maradu, idan mara lafiya ya gamu da ciwo, allazi yashqu alaihi siyamu ma'ahu, wanda ɗaukan azumi zai bashi wahala da shi, wa yut'ibuhu, ya gajiyar da shi, ya gajiyar da shi, wa yablugu bihi minhu zalika minhu, har ya kai ka matuƙa ba za ka iya azumi ba. Sai ce fa inna lahu an yuftira, ka sauke azumi. Saboda Allah bai ɗora mana azaba don ya dinga kashe mu ba, ko ya dinga azabtar da mu, ko ya dinga wahalar da mu. Amma yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'if. Shi yasa ya ce to kun ga Allah cikin sauƙi ya sauƙaƙa wa bayinsa. Wa kazalika al-maridu allazi ishtadda alaihi al-qiyam fi salati. Sai ma Malik ya ce to ai sallah ma idan mutum ya kasa ta a tsaye, a yaya yake yin ta? A zaune ko? Me akhdari ne ina zaton ko? Yace mana as-salatu tu'adda fi arba'ati, sallah ana yin ta a hali huɗu a bisa wajabci, uku kuma a bisa istihbabi. In an hada ya zama bakwai. To ya za a yi? Ka zo za ka yi sallah, asali ka tsaya cak, baka jingina ba, baka dogara ba, baka karkata ba, baka riƙe komai ba, shine asali, lafiyar kalau kenan. To amma shekaru ko rashin lafiya zai sa wata ran sai ka yi me? Sai ka riƙe sanda, ko ka jingina da garu, ko ka jingina da amudi, ko ka rankwafa. Duk za a zo wannan lokacin aka rama kalla. Ka ji ba za ka iya tsayawa haka a daɗe ana sallah ba. Jikinka ya rauni saboda ciwo ko shekaru ko tsufa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam in za ka yi limanci ka dinga sauƙaƙawa saboda akwai marasa lafiya. Kai in gaida lafiyarka akwai mara lafiya wanda ba zai iya daɗewa tsaye ba. To sai ya ce idan ba za ka iya ba sai ka jingina, sai ka jingina ɗin amma kana tsaye. Hali biyu kenan. In ta gagara sai ka zauna baka jingina ba. In ta gagara sai ka zauna ka jingina. To waɗannan hali hudun, in za ka iya na farko ka zo na biyu, ko za ka iya na biyu ka zo na uku, ko za ka iya na uku ka zo na huɗu, to sallah ta ɓaci. Shi ko ragowan ukun sai ce alal istihbab, su kuma jeran tasu mustahabbi ne.
Shine mutumin da zai iya sallah a kwanciyar magirbi, kwanciyar kabari. Ba ka da lafiya amma za ka iya yin kwanciyar kabari. Ya ke kwanciyar kabari? Ƙafarka na arewa, kanka na kudu, fuskarka na gabas, bayan ka na yamma. Haka ake kwanciyar kabari ai ko? Haka ake sa mutum a kabari. Ƙafarka ya arewa ce, kanka ɗan kudu, fuskarka ya gabas, bayan ka ɗan yamma. To sai ka irin wannan kwanciyar kai sallah haka. Idan ba za ta yi ba, sai ka dawo ɓangaren hagu, ya zama kanka na arewa, ƙafarka na kudu, fuskarka na gabas, bayan ka na yamma. In wannan ba zai gagara ba, sai ka yi rigingine. Shi ko rigingine shine wato ƙafafuwanka na kallon gabas, yadda da za a taso ka haka za ka kalli gabas, sai ka yi sallah a haka. Idan wannan ba zai samu, shine malai ce kai kowane hali ma dai kawai kai ƙoƙari kai sallah. In wannan ya gagara, to kawai wata sallah ma da ido ake yin ta. Kawai mutum baya motsi, ya samu paralyze, idansa ne kawai yake motsawa da kwakwalwarsa tana cikin hayyacinsa. In ku hankali ya fita, aka ce mutum ya shiga kwama, to shi kenan sallah ta faɗi a kansa. Ko shekara 10 zai bai farfaɗo ba, in ya farfaɗo sai dai ya sallar lokacin. Duk wannan ta shekara 10 ba zai rama ko raka'a ɗaya ba, saboda in hankali ya gushe kuma ai alƙalami ya sauka akan mutum. An ɗauke wa mutum alƙalami in ba shi da hankali. Hai Allah da sauƙi sauƙaƙa bayan sa yake. Wa balaga minhu wallahu a'lamu bi uzri zalika min al-abd. Kuma Allah shine mafi sani da uzurin bawa akan haka. Wani yana da uzuri, wani bai da shi. Wa min zalika ma la tablughu sifatuhu, wani sifarsa ba ta kaiwa matuƙar da za ta wahalar da shi. Fa iza balaga zalika salla wa huwa jalisu. Idan wahala ta kai wahala, kai sallah kana zaune. Wa dinul la yusrun, addinin Allah sauƙi ne. Wa qad arkhasa Allahu lil musafir fil fitr fi safari. Allah ya sauƙaƙa wa matafiyi ya azumi, ya sauke azumi a lokacin tafiya. Wa huwa aqwa ala siyam min al marid. Ai shi matafiyi ya fi ma samun ƙarfin yin azumi fiye da mara lafiya. Qala Allah ta'ala fi kitabihi, Allah ta'ala ya saukar a cikin littafinsa, suratul baqara, aya ta 184: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda daga cikin ku, faman kana, wanda ya kasance, minkum, daga cikin ku, maridan. Kun ga mardu a nan na kira ce fi siyaqi shart, fata ummu jami'al mard, kowane nau'in rashin lafiya wanda zai sa ba za a iya azumi ba. Aw ala safarin, shi ma na kira ce, ko akan kowace irin tafiya wacce za ta sa a sha wahala. Fa iddatun min ayyamin ukhra, to ya maido da abin da ke kansa, ya maido da wasu kwanakin daban. Ma'ana in ka sha kwana 10 sai ka rama kwana 10, in ka sha 5 ka rama 5, in ka sha 30 ka rama 30, a wasu kwanakin daban ba Ramadana ba. Fa arkhasa Allahu lil musafir fil fitr, Allah ya sauƙaƙa wa matafiyi wajen shan azumi fi safara, a lokacin tafiya. Wa huwa aqwa ala siyam, amma shi yafi samun ƙarfi a cikin yin akan yin azumi min al marid, daga mara lafiya. Fa haza, wannan fatawa da Imam Malik ya baya ce, fa haza ahabbu ma samitu ilayya, wannan shine mafi soyuwar abin da na ji zuwa gare ni. Shine na ji maganganun malamai da yawa, amma wannan ita ce nafi soyuwa da ita. Kenan Imam Malik ya gina mana fatawarsa akan fatawoyin wasu malamai, suka yi fatawoyi da yawa, sai ya zaɓi wannan. Wa hadha al-amru al-mujma'u alayhi, ya ce wannan kuma shine abin da ma malamai suka yi ijma'i a gurinsa ko aka haɗu a kansa a cikin ko wata ran ya ce inda na, wata ran kuma bai faɗa haka ba. Kenan saukewa mara lafiya azumi da saukewa mara lafiya sallah daga tsaye ya koma zaune, daga zaune ya koma kwance, wannan abin babu saɓani a gurin malamai. Ba wanda ya ce ka kasa sallah a tsaye ta faɗi, ko ka kasa yi a zaune ta faɗi, ka yi ta yadda ta samu. Salli qa'iman fa illam tastati fa qa'iman fa ala jambi wa anta fa aumi ima'an. Babun nazari fi siyami was siyama anil mayyiti, babun bakance a cikin azumi da kuma yi wa matacce azumi. Me bakance? Kun san wani akwai shi da jawo kansa rigima. Wani in yana son abu da gaggawa Allah ba sai ce ya Allah, ya Allah, kuɗin aure nake so, ya Allah, so nake in gama karatu na ba carry over ba skill over, Allah, in dai ka sa na gama digiri na, ba spill over, ba carry over, ba a kore ni ba, ban kasa ba, ban yanke ba, ka sa na sami first class ko na sami second upper class ko second class ko kaza ko kaza, ni ne alƙawari zan yi azumi guda 90. Kaga ya jawa kansa ko? Ana nan ana nan kuwa ya ta tafiya, ya ta tafiya, duk matsalolin nan da ya lissafa ba ko ɗaya. Ya gama, aka ɗauki digirinsa aka bashi. To yanzu sai ya yi azumi guda 60, guda 90 ɗin da ya ɗau alƙawari. Kuma wannan 90 ɗin ko ya mutu yana kansa. Ko mutuwa ya fa, azumin yana kansa. To ya matacce zai azumi tun da ya mutu? Shine danginsa sai a zo a ce, to jama'a, wannan da ya mutu ya yi alkawarin zai yi azumi 90, kuma gashi ya mutu bai ba, bai samu daman yi ba. Don haka hajiya, Alhaji, ‘ya'yansa, ku rarraba, kai ka ɗau 15, kai ka ɗau 30, kai ka ɗau kaza, kai ka ɗau kaza. Sannan sai a tambaya, a jere ya ce zai yi ko a rarraba ko shiru kawai yi? Idan ya ce a jere zai yi, to kuma a jeren za ku yi masa. Ya za ku yi masa a jere? Sai wannan ya fara 15, sai ce na yi 15, kai gobe sai ka ɗauka, sai kai ka fara kuma daga na 16. In ka kai 30, sai wani ya ɗora shi kuma daga 31. Haka za ku yi a jere. In ku ca yayi zan yi azumi 90, bai ce a jere ko a rarraba ba, to sai a raba. In ma yana da mutane 90 ɗin da kowa zai ɗau ɗaya, shikenan gobe an gama masa. Shi yasa kakka cika surutu. Ko kana neman kuɗi, ko kana neman aure, ko kana neman wata buƙata, kai ta addu'a kawai ka sa rai Allah zai ma. Amma kada ka ce Allah in kai min kaza ni ma zan yi kaza. Don ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda ya ɗau alwashi sai ya bi Allah, to fa sai ya bi shi. Amma wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. In kuka ce to ni yanzu mutanen unguwarmu sun mun rashin mutunci lokacin da kowa yake da shi suka hana ni, to ne alkawari ranar da na yi kuɗi mutanen unguwar za su ɗanɗana kuɗinsu, zai musu rashin mutunci. Sai kuma Allah ya amshi addu'a ka kai kuɗin, to ba za ka ce to ai na yi alkawari zan yi rashin mutunci ba, a ce a kaka yi rashin mutunci, ya rashin mutuncin ka sabo ne, sai kawai kai haƙuri ka yafe musu. Dama yana daga cikin halin girma ka ba wanda ya hana ka, ka yafe wanda ya zalunce ka, ka je ma wanda ya yanke maka. Mutum ne yake da shi ya hana ka, sai kuma kai Allah ya baka shi ya ƙwace, ba za ka ce yawwa yau kai amma na gode ma Allah da ka ƙwace, sai ka bashi shi ya ji kunyar. Ai ma za ka gan kana bashin sun kui da kai zai dinga, saboda ya san lokacin da ya samu bai baka ba, yanzu kai ka samu ka nuna masa kuna da bambanci da shi. To kullum so ake a dinga yafa sharri, ba a so sharri ya zama gado. Da zamanin jahiliya in mutum zai mutu sai ya tara 'ya'yansa, ya ku 'ya'yana, muna gaba da maƙocina, to idan na mutu ku ɗora a ci gaba da wane da wane ba ma shiri da shi, in na mutu ‘ya'yana ku ɗora. Da haka ake yi, sai a gadawa da mutane rigima da faɗa da gaba da ƙiyayya da rikicin da baka sani ba, sai a zo a saka a ciki. To musulunci ya zo ya ce duk wannan shiririta ya soke ta, ba sauran gadon faɗa, ba za ka gadawa da 'ya'yanka rigima ba. Za ku waɗanda babansu wai suna faɗa da wani ya musu wasiya, in na mutu, kuma ɗan uwansa ne fa, in na mutu wane in kuka shirya da shi, dama yana da ransa ya hana mu'amala. Suka ce min babansu fa yayi wasiya suna faɗa da wani ɗan uwansa, to yanzu ya mutu amma ya musu wasiya cewa ka a shirya. Nace ku manta da shi, ku je ku shirya. In kuka shirya kun taimake shi, domin yanzu ya je lahira sai Allah ya kama shi da laifin wannan gabar mana dalilin da yasa ya ƙi yin sulhu. To kuma in kuka ɗora kuka bi wasiyarsa akan saƙo, to babanku yanzu bayan musifar da ya faɗa na tafiya lahira da gaba da wani, to kuma yanzu kun ɗora kun ci gaba. In ka tarar babanka yana saɓo ko yana laifi, to ka dakatar da saɓon ko laifin, kada ka ɗora a kai, don ka nema masa afuwa a gurin Allah. To kun ga sauƙin musulunci kenan ko?
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن سعيد بن المسيب أنه سئل عن رجل نذر صيام شهر هل له أن يتطوع، فقال سعيد: ليبدأ بالنذر قبل أن يتطوع. Kun ji wata fatawa mai daɗi. Mutum ne alkawari zai azumin wata guda, sai kuma aka dace sittan Shawwal ya zo. To ya aje ya fara yin sittan Shawwal? Ki ce a'a, ga na bashi wanda in baka sauke ba Allah zai kama ka. In kana sittan Shawwal din ka mutu ka je lahira aka ce ina azumin wata guda da ka ɗau alƙawari? Shi ko sittan Shawwal ko baka yi ba nafila ne. To sai ka fara da wanda da zaka mutu yanzu shi Allah zai tambaye ka, to shi zaka fara da shi. Shine fatawar Sa'id ibn, kuma ni ma na fi gamsuwa da wannan fatawar cewa wanda akwai farilla a kansa. Yanzu baka fidda zakka ba ka yi ta sadaka, baka yi sallar farilla ba ka kama sallar nafila, baka yi azumin farilla ba ka kama na nafila, na'am, baka ci da iyayenka baka tafi waje kana sadaka, ka bar ƴaƴanka ba su je makaranta ba ka tafi kana ɗaukar nauyin marayu, ga ƴaƴanka ka mai da su marayu, ka bar matanka da yunwa ka tafi kana ɗinka kaya kana sadaka da su. Wannan ya zama na neman suna. Amma na gaskiya sai ka fara da kanka da iyalanka da iyayenka da danginka na kusa, waɗanda su suka zama wajibi a kanka, wanda in baka yi musu ba, shi ka san na kusa da kai matsalarsa, idan baka yi masa ba kai sai ka jawo a ƙi masa. Yanzu kana da ɗan uwa mai arziki, ɗan uwanka mai arziki, to ya ƙi maka, to wani daga nesa ca zai to ba yana da wani ba ya ƙi masa, to sai a ta kafa hujja da kai a ƙi masa. To shi yasa an kana da ɗan uwa yi masa, saboda in baka yi masa ba saboda kai sai a ƙi masa. Ka gane ko? To shine wannan fatawa ta yi daidai ai, cewa an ana binka. To amma akwai wani abu anan. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce nakan sha azumin Ramadana amma ba na samun damar rama shi sai a watan Sha'aban. Kenan ta yi wata 10 ba ta rama ba. To kai ka ce Nana Aisha a wata 10 nan ba ta yi sittan Shawwal ba? A wata 10 nan ba ta azumin Litinin da Alhamis? A wata 10 nan ba ta azumin Arfa? A wata 10 nan ba ta azumin Ashura? Ya kamata a yi mata wannan zaton? To ashe kenan akwai mazhabar Nana Aisha tana ga cewa idan ana bin ka farilla za ka iya jinkirta shi kai ta nafilanka, haka samu lokacin da ya dace ka yi farilla. Amma dai malamai suna cewa su a zatansu ko kuma abin da suka fi rinjayewa, mai nauyi a kansa ya fara saukewa. Amma in ka ɗau mazhaban Nana Aisha, farilla Nana a kanka kana ta nafulfuli, in ka mutu kaga sai kai bayani. Qala Malikun wa balagani an Sulaiman bin Yasar mithlu zalika, yace ya iso masa daga Sulaiman dan Yasar, shi ma yayi irin wannan fatawa. Fatawawa Sa'id bin Musayyib ta zo daidai da fatawar Sulaiman bin Yasar. Qala Malikun man mata wa alaihi nazarun, wanda ya mutu akwai alwashi a kansa, min raqabatin yu'tiquha, kawai sai ya ce ya Allah in ka bani kuɗi zan siyo bawa in yanta shi. Sai Allah ya bashi kuɗi bai siyo bawan ya yanta ba, ya ɗau alƙawari bai cika ba. Au siyamin, ko ce ya Allah in ka bani lafiya ko ka ba wani lafiya ko ka sa ni ɗan takara ne, Allah in ka sa nan ci zaɓe zan yi azumi, ko Allah karatu nake ko neman aure nake ko kasuwanci nake ko kayan da suka riƙe min waya suka isiyuwa. Wani kaga dila san ta isiyuwa ya sa ta a gaba ya ta sallah, Allahu akbar, sami Allah, Allah wannan dila ka sa ta tafi. To wani ya ka cewa Allah ya Allah wannan dila da ta riƙe min waya Allah ka kawo mai siyanta ta tafi. Ya fi ka ce Allah in ka kawo mai siyan dilan nan ya siya ya bani kuɗi na cif kafin nan da ƙarshen wata, ni kuma na alƙawari zan yi azumin wata guda in maka godiya, ko zan je na yi umara. Kuɗin na zuwa kuma sai wata buƙata ta taso. Sai ka ji mutum yana to a kara makalla, to ni na yi alƙawari zan azumin wata guda amma ina ulcer. Ce kai da baka san kana ulcer ba, baka san kana ulcer ba ka ɗauko azumin wata guda kana sauri. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina ɗaukan alwashi saboda yustakhraju bihi min al-bakhil.
Dama kai marowaci ne, ba ibada kake ba, sai Allah ya matsa bakinka don ka ɗau alkawari ka ɗaura wa kanka nauyin da zai dame ka. To wani kuma ba ma zai sa wani sharaɗi ba, kawai ca zai na ɗora wa kaina duk Alhamis da Litinin sai na yi azumi. To yanzu kai ya saukar da nafila a kanka, ya zama bakanci. Shi yasa wani ai zaka ji yana faɗa, ai ni ba na fashin azumin Litinin da Alhamis saboda ni kawai ba na fashi, kawai ni ya zama na mai da shi bakance. To kai ka ɗaura kanka. Muka da mu ɗaure kanmu ba, ranar da muka ji Litinin ɗin gari da ɗan sanyi sanyi sai mu ɗauka. Mun ji Litinin ɗin ta zo da wani yanayi, ko za a yi tafiya, ko akwai zafin rana mai yawa, ko akwai tsanani, ko akwai wani aiki a gabanka, sai kawai ka sauke ka ci abincinka, tunda dama ba wajibi ne duk Alhamis da Litinin sai ka nafila ce. In ka ga za ta haɗu da wani abin da za ka sha wahala, ko wani aiki, ko karatu, ko rubutu, ko wani nazari, ko bincike, ko tafiya, ko mu da muke yin wani irin kes, wani kes ɗin ya zo gaban mu sai a awa 6 ba a ware ba, har sai bakinka ya bushe. To irin wannan kuma mutum yana azumi fushi yake, in yunwa ta haɗu da ƙishirwa to fushi take. Shi yasa ake son mai sulhu aje masa shayi, aje masa dabino. In kai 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 sai ka ɗan kurɓa, sai ka mai da munsharinka. To wata ran kace za ka yi wani sulhun kana azumi, to su za su fusata ka, maimakon ka gyara auren sai ka gyara lalata shi. To shi yasa azumi na nafila ba wajibi ba ne, sai ka duba lokacin da za ka iya yi. Amma in ka mai da shi wajibi to fa sai ka yi. Au sadaqatin, ko ya ce ya Allah, na yi alkawari duk sanda ka bani miliyan 1 ni ko zan dinga cire 200,000 a ciki ina yin sadaka. Ka ɗora kanka. Kaga ai zakka ma bi da rabi ne ko? 2.5 ne. To yanzu ka ɗora kanka kuɗi da yawa, kuma wata ran zaka ga miliyan 1 ta zo buƙatan ma ta fi ƙarfinta, kuma gashi ka ce duk miliyan 1 zaka dinga cire 200 kana sadaka. Kai ka ɗora kanka, ba Allah ne ya ɗora maka ba, kuma dole ka cika. Wal yufu nuzurahum yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Aw badanatin, ko kuma wani kawai sai ya ce na yi alkawari duk ƙarshen wata za a dinga yanka raƙumi a ƙofar gidana ana siyar, ana ba da sadakar nama. To ai saka wani aka ya ce ai ni na ɗaura kai na duk Juma'a sai an yi wake da shinkafa, an yi waina ta sadaka. Ta ranar da baka da kuɗi fa, ƙara ka ce inda hali, inda hali duk Litinin ko duk ƙarshen wata zan dinga yanka saniya unguwarmu ina raba mutane nama, inda hali. Kaga baka ɗora kanka ba, in ba hali dama ka ce inda hali. To shi yasa kaga wani talakan ba shi da shi sai ya ta alƙawura, ya ta alƙawura, in ya samu sai ya kasa cikawa. Kai kana ganin kuɗi kashe su ga masu kashe su ɗin abu ne mai sauƙi. In kaga Allah ya baka kuɗi kuma ya baka kashe su, to ni'ima biyu ya haɗa maka. Wani mai zuciyar kashewa ne babu, wani mai shi ne ko bai da zuciyar kashewa. Don Allah ya haɗa maka kuɗi da kashewa, to ba ƙaramin ni'ima ba ce. To kakka ga wani an bashi kuɗi an hana shi kashewa ya baka haushi. Ni'ima ɗaya aka yi masa ba a yi mata biyun ba. To sai wani ya ce ina tab, yadda ba masallatai a garin nan da yawa, ba makarantu da yawa, ba asibitoci da yawa, Allah ka ban mulki duk zan yi. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakun falamma atahu min fadlihi bakhilu bi. Da Allah ya bashi bakhilu, sai kuma ya kama rowa. Ita dama siyasa akwai alƙawura a cikin. Ya jama'a, wani ma famfan fura ya ce zai. Kuma yanzu Najeriya ba famfan fura. Fa'ausa, sai ya wasiya bi an yuwaffa zalika anhu min malihi. To sai ya ce in na mutu na yi alkawari zan sadaka, zan yanka saniya, zan yi azumi, zan yi kaza. In na mutu a fitar da wannan a cikin kuɗi na kafin a raba. To shi kuma kuɗin mamaci in ka mutu duk kuɗinka kaf na magada ne. Misali yanzu kawai sai aka sanar mutum ya mutu ya bar 10 biliyan. To yanzu wannan mutumin bai da kokobo a cikin 10 biliyan ɗin nan. Sai abu biyar. Na farko, idan garin ana sai da likafani ba a bayarwa kyauta.
To dole a cikin kuɗinsa a ɗauka a sai masa, shi ne tajhizul mayit. Idan ba a haƙa kabari kyauta, dole a ɗiba a haƙa masa kabari. Idan ba a yin wanka kyauta, dole a ɗiba a yi masa wanka. Idan ba a ba da kabari kyauta, akwai garin da fasiyan kabari ake, akwai inda haya kabari ake. To sai a ɗiba a kuɗinsa a yi masa, tunda ba za a bar shiga masa a ce ba da komai ba. To tajhizul mayyit wannan wajibi ne. Na biyu, sai bashin da yake da alaƙa da jingina. Ya karɓi miliyan 10 ya ba da jinginar gidansa. Kun ga ba za a raba gado ba sai an karɓo wancan gidan. To sai a cire miliyan 10 nan a ba wancan mutumin a karɓo gidan. Wannan shi ake kira bashin da ke da alaƙa da tarika, wanda sai an biya bashin sannan za a iya samun kuɗin. Kun ji na biyu kenan. Na uku, sai bashin da ba wani nauyi a kansa, kawai ana bin sa bashi, an bincika an tabbatar. Saboda wata ran in ka mutu, Allah ji kanka, in ka mutu duk wanda yake bin ka bashi sai ya ce yana bin ka. Duk wanda kake bi bashi kuma wani in ba sa aka ci ba shiru zai. To a cikin masu cewa suna bin ka bashin akwai na gaskiya, akwai na ƙarya. To shi yasa sai an tabbatar da bashin gaskiya, an tabbatar da bashin da ba na gaskiya ba, an tantance wanda za a biya. To wannan ukun kenan. Na farko tajhizul mayyit, shine abin da yake na binnewa, nauye-nauyen binniya. Idan ba a yi kyauta wajibi a yi ma a kuɗinka. Na biyu, bashin da yake da alaƙa da jingina, a biya bashin a karɓo jingina a sata a gado. Na uku, bashin da bai da alaƙa da jingina a biya don a sauke maka nauyi. To na huɗu shine wasiya. Sai a tambaya, kayi wasiya? Wannan wasiya mafi yawa fa yanzu ba ma yi. Da ya ga mutum yana da takarda a rubuce, in na mutu kafin a raba gado na, a ɗauki kaso kaza a yi kaza da shi na aikin Allah, ko na aikin al'umma, ko na raya al'umma, ko na jin kai, ko na rahama, ko na tausayi, ko na raya jama'a, a ɗauki kaza a yi kaza. Mafi yawa wannan ba a samu yin sosai, saboda mutuwa tana zuwan mana ne. Ba yanzu ko ci kai wa matan ka, to iyali na an Allah ya mun rasuwa, haba alaji, haba ka daina, haba alaji, dan duk ka tsorata mu, ka sun fa san za a mutu. Amma wai da ka ce in na mutu, a ta ba dan Allah ka daina faɗa, dan Allah ka san mutuwa yanzu sai ta taho. To amma an ce baya kamata mai imani musulmi mumini ya kwana uku bai rubutaccen wasiya. Kana updating, ka soke wanda ka biya basussukanka, saboda yanzu ma fa da wasiyan wasu 'ya'yan wallahi sai su ƙi a biya bashi. Da yake muna shiga rigingimin rabon gado, mu muke ganin abubuwa iri-iri. Wallahi shi yasa in na ga mutum da kuɗi baya sadaka, baya kyauta, baya alheri, wallahi tausayinsa nake ji, ba kuɗin nake kallo ba, shi nake tausayawa. Naka ne ka ƙi, kuma kana zaton wani zai ma. Ai haka wani yaro ya faɗa, aka ce a ware kuɗi a wa baba sadaka, ya ce ba nasa ba ne ya ƙi. Yana so ya yi kafin ya zo hannunmu ya yi mana. Yanzu ya zo hannunmu sannan aka rarraba ko an bashi kaɗan kaɗan, shi da nasa ne gaba ɗaya ya ƙi, sai da kowa yanzu samu rabi rabi rabi, guntu guntu, sai mu tsaya muna masa karo karo. Ce shi ba zai ba. A tambayi malamai, wajibi sai aka ce a to wasiyar nan tana da muhimmanci, ka yi ta lauya in rubuta kuma ka gaya wa duniya ka yi wasiya. In ba ka ba canza ta za a yi. To bayan an gama da wasiya sai kuma rabon gado. A raba gado kowa a bashi nasa. Wani ya maka addu'a, wani ya farin ciki ma da ka mutu, wani ya baƙin ciki da ka mutu, wani ya murna da ka mutu, wani ya ɓacin rai da ka mutu. To kai kuma an rufe shafin kuɗinka sun tafi. To shi yasa Imam Malik ya ce to idan mutum ya diya alƙawuran nan, wani kuma ‘ya'yansa ne suka ɓata masa rai, sai yake son ya hana su ko kwabo, sai ya ce yana fa kwance bai da lafiya, in na mutu a cikin kuɗi na a ciyar da mutum 100,000. Ya san an ci da mutum 100,000 ba za a bar ko kwabo ba, saboda baya so su samu ko kwabo, ya san ba su da kirki 'ya'yan, to yake son ya ƙarar da kuɗinsa. To sai Imam Malik zai mana bayani akan wannan, saboda so yake yi kuɗin su ƙare ka 'ya'yan su samu. To sai Imam Malik ya ce me? Sai ya ce fa inna sadaqata, saboda ci ta shafi kuɗi ko, wal badanata, da wannan taguwa da ya ce zai yanka, fi me? Fi thulusihi. To sai a lissafa kada ya wuce 1 over 3 na kuɗinsa, ya zama a cikin wasiya kenan. Sai aka ga cewa da ya ce zai ciyar da mutum 100,000, Kowane mutum zai ci 1,000, yana nufin 1,000 sau 100,000 nawa kenan? Wajen biliyan 10 ko? Ko miliyan 100 ne? Nawa ne ka san mu kashewa muka fi iyawa fa. An zo lissafi bata muke yi. To kaga to miliyan 10 ko? Miliyan 10. Mutum 100,000 kowa zai ci 1,000. 1,000 sau 1,000 ba shine miliyan 1 ba? To kaga wannan sai aka lissafa aka ga miliyan 10 ko? To sai aka ga cewa idan aka ciyar da kowa 1,000 ɗaya ɗaya ɗaya, kuɗin sun ƙare. To sai a ce a'a, mutum nawa ce a ciyar? 100,000. Sai a ce to yanzu iya na wanda 1 over 3 za a ɗauka a cikin kuɗin, iya waɗannan za a bawa, ba zai wuce haka ba, tunda kamar yayi wasiya ne. To wasiya kar ta wuce. Hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da ya ce zai ba da dukiyarsa duka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce rabi, ya ce a'a, ya ce sulus, ya ce sulusun ma yayi girma ko yayi yawa, amma ya tsaya a nan. To sai a tsaya a nan. Wa huwa yubadda, da shi za a fara, alama siwahu min alwasaya, daga sauran wasiyoyi, illa ma kana mislahu, sai dai akwai kwatankwacin wannan. Wa zalika annahu laysa alwajibu alaihi min an-nuzuri, ya ce domin babu wajibi a kansa na bakance wa gairiya da waninsa, ka hay'ati, kamar kwatankwacin ma ya taɗawu'u bihi, abin da yake taɗawu'i da shi ne ma laysa biwajibin, wanda ba wajibi ba. Shi yasa za a fara da na wajibi, tunda wancan na bakance ne, shi za a fara akan na sadaka wanda bai zama wajibi ba. Wa inna ma yuj'alu zalika fi sulusihi khassatan, a sanya wannan a cikin sulusunsa, duna ra'as malihi, ba akan asalin dukiyarsa ba. Li'annahu law jaza zalika, da wannan ya halatta, fi ra'as malihi, za a iya ɗaukan dukiyarsa gaba ɗaya, la akhara al-mutawaffa misla zalika min al-umur al-wajibati alayhi, da sai mutum ya ƙi yin wannan sai ya kusa mutuwa. Hatta iza hadarathu al-wafatu, sai ya kusa mutuwa, sara al-malu liwarathatihi, sai dukiya ta zamo ta magadansa, tunda da ka mutu ta zamo ta magada, kai kuma gashi ka kusa mutuwa. Samma misla hazihi al-ashiya, sai ta cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza don kuɗin su ƙare. Allati lam yakun yataqadaha minhu mutaqadim, wanda ba wanda yake neman yayi hakan kafin wannan lokacin. Falau kana zalika ja'izan, da ya halatta, lahu akhara hadhihi al-ashiya'a, wato jinkirta waɗannan abubuwa, hatta idza kana inda mautihi, sai ya kusa mutuwa, sammaha, sai ya ambata, wa asa an yuhida bi jami'i malihi, zai iya hada dukiyarsa gaba ɗaya. Falaysa zalika lahu, kuma ba zai haka ba dan kai ya hara magada gado. Wato ma fuqaha akwai ilimi. Wani ne sai da ya ga bai da lafiya sai ya ce ya saki matarsa a lokacin Sayyidina Usman. Ashe haushi ta bashi, yake son ya kore ta daga gado. Sai da ya mutu sai Sayyidina Usman ya ce zo a saka ki a gado. Wannan sunansa ikhrajul warithi, koran mai cin gado, da ganganye mata haka dan ya kore ta, ana tuhumarsa. Da haka sai aka dawo da ita aka ba ta gado, duk da a saki yayi, amma dai sai ta ci gado, sai dai in bai mutu a wannan rashin lafiyar ba. Amma ko ta yi aure tana gidan wani, sai an nemo ta an ce mijinki da ya sake ki ɗin nan yana rashin lafiya da bai tashi ba, har kika gama idda kika yi aure, zo ki karɓi gadon ki. Malamai sun fahimci yayi haka ne dan ya kore ki daga cikin gado. Wani kuma sai da zai mutu sai ya aure, yana fa kwance a asibiti, sai ya ce wa aje a yi masa amarya. To dama wacce yake sanya auren wata ce yake santa da bai same ta yana da lafiya ba, sai yake son ya mata alfarma ta shigo cikin magada don a bata kuɗi. To shi ma wannan in an fahimci haka, amma sai aka gano ashe nurse ce, ta iya karatun nurse, shi ko bai da lafiya, ya auro ta ne don ta taimaka masa wajen jinya. Maimakon kowa ya zo ne ya taɓa ma duwawu, wani ya taɓa ma baki, wani ya taɓa ma jiki, in ya auro nurse a matsayin matarsa, kaga za ta dinga masa allura, tana masa wanka, tana masa tsarki, ba tare da wata mata daban ce take masa haka ba. Sai aka fahimci maslaha ce ta sa ya auro nurse din, to wannan za a bata gado. Amma sai aka fahimci ya auro ta ne dan ya shigo da ita cikin magada, to sai ya mutu, kowa ya yi kuka, ta gama kukan mutuwanta, sai alkali ya raba gado babu ita. Ya baka ban gado ba? A ce eh, ke sai da zai mutu ya auro ki, da haka dabara ya shigo da ke cikin magada, ba zan baki gado ba. Wannan shi ake kira ikhrajul waris da kuma idkhalul waris, shigo da. Sai kuma yayi dabara, kai mutane akwai tsiya, mutuwa fa zai, amma sai Yana son ya ba wa ɗansa ƙarin kuɗi, akwai ɗan da yake masa biyayya cikin 'ya'yansa. Da ya zo sai ya ce, in Allah ya mun rasuwa a cikin 'ya'yana, Mudi yana bi na miliyan 100, a bashi bashinsa kafin a raba gado. Kaga ya yi itirafi cewa a cikin magada akwai mai binsa bashi. Sai aka fahimci to ya aka yi Mudi ya samu miliyan, ya aka yi ba Mudi miliyan 100. Alƙali duk ya bincika ga kawai dabara yayi, yana son ya ƙara wa Mudi miliyan 100 saboda ya fi son sa a cikin 'ya'yansa. Sai ya ce kawai wai yana bin sa bashi. To sai a ce wannan bashin ba a yarda da shi ba, ba evidence. Saboda haka ba za a bashi ba. Dabara ya dan ya ƙara masa kuɗi. Duk waɗannan dabarun alƙalai suna lura da su. To shi yasa Imam Malik ya ce wa asa an yuhida bi jami mali. Wa hadathani an Malik annahu balagu anna Abdullah bin Umar kana yus'al. Ana tambayan Abdullah dan Umar, har yasumu ahadun an ahadin, wani zai ma wani azumi? Mutum mutuwa ya za a yi masa, amma da lafiyarka kawai sai ka ce kai ɗana, ce baba ni ba zan yi Ramadan ba wannan shekarar, yi min. To ni fa nawa baba ce, a ka aje naka kai min na aka ga ba a haka. Kai da Allah ya dora maka ya dora masa, kuma ya wani zai wani. Abinda wani yake yi wa wani in akwai larura shine haji. Amma da imani da sallah ba wani wani baya wa wani. Duk da a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal suna ga cewa idan mutum alkawari ya ɗauka zai sallah raka'a 1000 ya mutu, ‘ya'yansa suna iya masa, amma banda farilla. Babanku ne ya mutu baya farilla, sai ku yi masa? Ko babanku ya mutu bai imani ba, sai ku yi imani ku tura masa lahira? Da imani da sallah wani baya wa wani, amma an ta bakance ce sallar ana iya yi, tunda bakance alkawari ne, ya ce zan yi sallah raka'a 1000 dan neman yarda Allah ko kuma dan wata buƙata da Allah ya biya mun. To in ya mutu bai ba, sai ƴaƴansa su yi masa sallah raka'a. Amma in ba bakance ɗauka ba, ta farilla ba za a yi masa ba. To haka nan azumi, idan mutum ya sha azumi to shi zai rama abinsa, sai kafin ya rama ya rasu. To a nan akwai hadisin na Aisha riwayan Bukhari, man mata alaihi sawm sama anhu waliyu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa to ƴan danginsa waliyansa su yi masa. To amma Imam Ahmad ya ce wannan yana nufin na bakance ne. A wajen Imam Ahmad ya ce bakance ne. Wajen Imam Malik ya ce san ba wanda zai wani azumi, duk wanda ya mutu akwai azumi a kansa ba wanda zai masa. To amma wannan hadisin ai ba za a yi watsi da shi ba tunda ingantacce ne, dole a shigo da shi, ko dai a ɗauke shi a bakance ko a ɗauke shi mutlaqan, yana nufin ko na farilla ko na kafara ko na bakance duka za a yi. In kuma an yi kaidinsa da bakance to banda na farilla da na kafara. In kana tsaka azumin farilla ka sha wasu ka mutu kafin ka yi, to shikenan ba sai an maka ba. Amma wani hadisi na Aisha dole ka fassara shi ko da bakance ko mutlaqan. To ni na fi ɗaukan sa a matsayin mutlaqan din, domin kalman bakancen da ta zo a wata ruwaya malamai sun yi ittifaki wannan ziyada ba ta da inganci. Saboda haka a bashi mutlaqan ɗinsa, kuma an bashi mutlaqan azumin da ya fi shiga da sauri zai zo maka a zuciya nan take ka ɗauka shi ake nufi shine na Ramadana, domin shine rubutacce wanda ya hau kan mutum. Aw yusalli ahadun an ahadin, ko wani ya wani sallah, ana yi wani ya wani sallah. Fa yaqulu la yasumu ahadun an ahadin wa la yusalli ahadun an ahadin. Wani ba zai wa wani sallah ba, wani ba zai wa wani azumi ba. To sai mu tsaya a nan ko? Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe Allah ya fi mana.